Ƙungiyar ƙasashen AES ta kama sojojin Najeriya guda 11 a cikin ƙasar Burkina Faso a kan karya dokar shigo sararin samaniyar ƙasashen AES da jirgi ba tare da izini ba. A yanzu haka dai waɗannan sojoji guda 11 tare da wani babban jirgin su suna ƙasar Burkina Faso yayin da ake gudanar da bincike. Ƙungiyar ƙasashen AES ɗin sun fitar da wata sanarwa ta gaba ɗaya dukkanin ƙasashen guda uku wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso. Kowannensu ya fito da sanarwar cewa jirgin ƙasar Najeriya ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES ba tare da izini ba. Wannan al'amarin fa ya ɗau zafi, wanda a cikin sanarwar sun sanar da cewa tuni sun shirya jiragensu kuma sun ba sojojinsu umarni duk wani jirgi da ya ƙara shigowa sararin samaniyar ƙasashen AES kawai a harbo shi. Kuma sun tabbatar da cewa a shirye suke, duk jirgin da ya ƙara shigowa sararin samaniyar ƙasashensu tabbas za su harbo wannan jirgi idan dai har ba da izini ba. Kamar yadda kuka sani, ƙasashen ga guda uku ƙasashe ne wanda idan suka faɗi abu suna aikata shi. Sojojin da suka kama kuma sun tabbatar da cewa suna ci gaba da bincike, za su sanin dalilin da yasa suka shigo sararin samaniyar ƙasashen AES ba tare da izini ba. Kamar yadda aka tabbatar a cikin sanarwa, an kama wani babban jirgi ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES wanda yana ta shawagi a sararin samaniyar har aka tilasta sa ya sauka a wani babban gari da ke cikin ƙasar Burkina Faso. Aka damƙe direbobin guda biyu tare da sojoji na Najeriya guda tara. Ana ci gaba da binciken cewa dalilin da ya sa wannan jirgi ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES. Ƙasar Nijar ta fitar da sanarwa, kuma ƙasar Mali ta fitar da sanarwa. Ƙasar Burkina Faso ma sun fitar da sanarwa dangane da wannan lamarin. A yanzu fa za a iya cewa abin ya ɗauki wani sabon salo. A ƙoƙarin cewa su tai su kare wata ƙasa, gashi sun jangwalo rigima, sun jangwalo abin da yake neman ya fi ƙarfinsu. Domin ƙasashen AES sun tabbatar da cewa za su hukunta waɗannan sojojin. Har yanzu dai ba a ji wani martani ba daga ƙasar Najeriya ko kuma daga ƙasashen ECOWAS. Domin al'amari ne babba idan ka shigo sararin samaniyar ƙasar mutum, musamman a lokacin da ba kwa shiri da waɗannan ƙasashen, kuka turo jirgin ku ko bisa kuskure ya shiga sararin samaniya, yaƙi na iya ɓallewa tsakanin ƙasashen. Amma ba ma fatan wannan al'amarin, muna fatan dai a sasanta wannan al'amari, amma dai tabbas akwai hukunci mai zafi da zai biyowa. Duba da cewa ƙasashen AES sun fita daga cikin wannan ƙungiya kuma ba sa shiri, suna zaman ga maciji ne da ƙungiyar ECOWAS, kuma sai gashi ƙasar Najeriya jirginta ya shigo cikin sararin samaniya. Inda ma ya shigo ya fita ne ya wuce, sai a ce a'a, ya shigo bisa kuskure ne. To a yanzu haka jirgin yana hannun ƙasar Burkina Faso tare da sojojin guda 11, wanda an tabbatar da cewa direbobin jirgi guda biyu da sojojin ƙasar Najeriya guda tara. Al'amarin da ake jiran cewa a ji wani hukunci da ƙasar Najeriya za ta cewa dalilin da ya sa wannan jirgi ya shigo cikin sararin samaniyar ƙasashen AES. A yanzu haka dai su kan sun fitar da sanarwarsu na cewa fa a shirye suke, kuma sun ba sojojinsu umarni su haƙa makamai, duk wani jirgi da ya sake shigowa sararin samaniyar ƙasashen AES ko sararin samaniyar Mali ko sararin samaniyar Nijar ko sararin samaniyar Burkina Faso a harbo shi nan take. Lamarin da ya karkata hankalin al'umma yanzu an fita daga rigimar cewa ƙasar Benin an yi kudeta, an koma wannan babbar rigima wadda ita ce mutane suke tsoro, kuma gashi ya faru. A ƙoƙarin cewa ƙasar Nijeriya sai sun tura jirgin su domin daƙile juyin mulki, ko mu ce sun tura jiragen su domin daƙile juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Benin. Gashi sun je sun tafka wani babban kuskure wanda idan ba a yi hankali ba kuskure ne wanda zai iya jefa Najeriya a cikin matsala dangane da ƙasashen duniya. Domin duk ƙasar da ka shiga sararin samaniyarta, ko da ma ba ta yi bincike ba ta harbo jirginka, in dai har ta tabbata cikin sararin samaniyar ka ne, ta harbo banza, ko mu ce ta kashe banza ko ta kashe 'yan ta'adda, tunda ka shigo sararin samaniyar ta, ita kuma ita ke da inci tana neman karewa, balle sararin samaniyar da sun yi sanarwar cewa sun rufe sararin samaniyar su ga waɗannan. Nuna muku jirgin da ya shigo sararin sama ƙasashen AES ba tare da izini ba, bayan fitar da sanarwar a ƙasar Nijar na cewa su ma fa za su ɗauki zazzafan mataki akan duk wanda ya shigo sararin samaniyar su, inda ma ƙasashen sun tabbatar da cewa sun ba da umarni ga sojojinsu su shirya kayayyakin harbo jiragai nan take, wanda sun ba su oda cewa da sun ga wani jirgi wanda ba su san da shi ba a cikin sararin samaniyar.
kawai a harbo shi. Sanarwar ta fito daga ƙasashen uku. Wannan jirgin shine babban jirgin da ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES. Ga nan kamar yadda kuke gani, jirgi ne mai lambar C-130. Jirgin ya na ɗauke da sojoji guda 11, sojoji guda biyu wanda suke tuƙin jirgin da kuma sojoji guda tara wanda sojoji ne na yaƙi. An yi mamakin sojojin jirgin yadda ya ƙetare wasu ƙasashe har ya sauka a babban birnin ƙasar, ko mu ce a ƙasar ta Burkina Faso. A yanzu haka dai ana tambayar wannan jirgin me yake ɗauke da wanda har ya zo, ko kuma su wane ne zai kaiwa ya sabke a wani wuri wanda ya shigo sararin samaniya. Irin wa'innan jiragen su ne a shekaran jiya suka gudanar da irin wannan yawo a sararin samaniya na ƙasar Benin, babban birnin Cotonou. Suna tunanin cewa a yanzu za su iya shigowa cikin sararin samaniyar ƙasashen AES. Ka diba tun daga inda jirgin ya taso, ya wuce Legas, ya wuce Togo, ya wuce Ghana, ya zo ya sauka a sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso. Al'amarin fa a yanzu za a iya cewa ya koma al'amari na tsakanin ƙasa da ƙasa, ko mu ce ya koma al'amarin tsakanin ƙasashen ECOWAS da kuma ƙasashen AES. Wani babban abin mamaki wanda ya ba duniya mamaki, wanda ƙasar Burkina Faso ita da kanta ta tilasta ma wannan jirgi sai ya sauko dangane da irin kayan aiki gare su na zamani. An tilasta ma wannan jirgi ne aka sa mishi kamar wata matsala a cikin injin shi wanda har sai da ya kai ga saukowar shi da kanshi. Wannan jirgi ya sauko a cikin ƙasar Burkina Faso, a yanzu haka yana ƙarƙashin kulawar ƙasar Burkina Faso. Sun kama shi a matsayin jirgin da ya shigo sararin samaniyar su, wanda yanzu haka suna ci gaba da bincike, amma kuma an tabbatar da cewa har yau ba a samu wani ƙarin bayani ba daga hukumomin ƙasar Najeriya ko kuma gwamnatin ƙasar Najeriya su faɗi dalilin da ya sa wannan jirgi ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES. Kuma babu wata sanarwa daga ƙungiyar ECOWAS wadda ta jaddada cewa ga dalilin da ya sa jirgin ya shiga cikin ƙasashen AES. A yanzu haka dai al'amarin fa yana nan yana ƙara zafi. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin a duk lokacin da muka samu cikakken labari ko hukuncin da ƙasashen AES za su ɗauka dangane da wannan jirgi, ko kuma abin da ƙasar Najeriya ta faɗi dangane da wannan jirgi, za mu kawo muku shi a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Don haka ku dai kawai ku tsaya a shirye, a duk lokacin da muka samu wani labari mai zafi za mu kawo muku shi a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Idan yau ne ka fara zawa, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Tabbas ƙasashen AES ba za su yarda da wannan al'amarin ba, za su ɗauki hukunci mai zafi. A ce kana adawa da mutum kuma ka ga ya turo kayan yaƙin shi har cikin ƙasarka, kuma ka kama shi dumu-dumu wai ba zargi ba. Wannan shi ake ce ma kamun hannu cikin buhu. Domin wannan kamu ba a taɓa samun irin shi ba. Ana samun jirgi ya shigo sararin samaniya na ɗan ƙanƙanin lokaci ya fita, amma ya shigo har ya sauka a cikin ƙasarka kuma ka kama shi. Wannan shi ake cewa lalle ƙasar Najeriya ta taɓo abin da ba za ta iya ba. Tabbas za ta iya fitowa ne ta ba da haƙuri, ta faɗi wani dalili ko kuma me ake tunanin ƙasar Najeriya za ta yi. Mu dai namu saurare, kuma ku tsaya a cikin shiri, a duk lokacin da ƙasar Najeriya ta fitar da wani bayani za mu kawo muku shi a wannan channel ɗin. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo.